Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa na wannan majamu'a mai tarin albarka, barkanmu da wannan lokaci, kuna tare da almajirinku Musa Muhammad Abba Muhaddasa. Insha Allahu Rabbi, ga wani sirri nan na kasuwanci, musamman 'yan kasuwanmu. To almajiri ma yana iya yin sirrin don samun jama'a da za ka yi aiki da su. An fahimta? Yauwa. In sana'anka sabitar sana'a ce, wato kana zanne ne a guri guda, to shikenan za a rubuta wannan laya, wannan rubutu da ake gani a farar takarda. Na taɓa ba da sirrin ne a baya, an fahimta? To yanzu zan ba da shi ne, zan yi wani ƙarin bayani a kansa. Yauwa. Yadda ake yin sa shine idan aka rubuta shi a farar takarda kamar yadda ake ganin shi nan, ayan ƙarshen wa azimfin nasi za a rubuta bil hajji ya tuka rijalan wala kulli damirin ya atina min kulli fajjin amik liyashhadu manafi'a lahum. To iya nan za a tsaya a ita ayan kenan. To idan an tsaya iya nan, sai a samu turaren hatiful kalbi, sai a tirara takardan. Idan aka tirara, sai a naɗe ta a yi laya, sai a rataye a jikin, in a shago ne sai ka rataye cikin shagonka ta wajen bakin ƙofa. In kuma kai kasuwancinka kana tafiya da harkan kasuwanka mai yawo ne kenan, to kana yawo da ita a cikin kayanka. An fahimta? Kowane irin nau'in kasuwa kake, to kana tafiya dai da ita, ya dawo tana gurin da ake kasuwancin. In kuma kai almajiri ne, daman kana zanne a gida, za ka iya yin ta sai ka sa ta a nan ɗakin da kake yin aiki, ka rataye ta ta wajen bakin ƙofa. An fahimta? To wannan musamman gaskiya ga masu yin kasuwancin da kasuwancinsu yana lalacewa, saboda wasu za ka samu kasuwancin yana lalacewa ta dalilin wasu ababe ne. To ƙarin bayanin da zan yi dama akan wannan ababe da suka kawo dalilin lalacewan kasuwanci, musamman abun da ya shafi aure, zan fi yin bayani a kansa. Wanda idan mutum ɗan kasuwa ne, za ka ga mutum ɗan kasuwa ne, yana da jari, yana kasuwancinsa kamar yadda successfully, kamar yadda yake buƙata, ana da customers, ana da kayan, ana sayarwa, ana sayarwa, ana sayarwa. Da zaran mutum ya yi aure, sai ka ga lamuransa sun fara lalacewa, ko kuma da zaran mutum ya fara yin aure, ya fara neman aure. Don wani auren idan nahisin aure ne, wani tun daga nemansa ake fuskantar jarrabawa. Da ka fara neman yarinyar ko bazawarar, kawai za ka ga al'amuranka suna lalacewa. Wani auren kuma da ka fara nemansa, in mai kyau ne, za ka ga al'amuranka suna bunƙasa, kana samun ci gaba. To wannan in mutum ya san da shi kasuwancinsa yana haɓaka, kana yin kasuwanci, kana da jari, yanzu kuma an wayi gari ƙaƙani ka yi aiki, abun da za a ci ma yana neman ya gagara, ko kuma kaga jarin nakan ya fara duƙufewa tun ba a je ko ina ba. An fahimta? To ina mai faɗa maka, maza ka nemi malamai su maka bincike a tabbatar da wani irin aure kai. Don wani suna samun, za ka iya samun malami ya ma bincike, sai ya ce ma aure ne mai kyau, akwai alheri a cikinsa. To sai ka je ka yi. In an ce alheri a aure, alheri kala kala ne. Yawa, zaman lafiya shi kansa shi ma alheri ne. Zaman lafiya alheri ne, ‘ya'ya alheri ne, ko ba ka ba? To akwai abubuwan da zan yi ta irga su, su alkhairai ne, amma kuma ba wai kuɗi ba ne ba. Akwai auren da idan aka yi shi za a sha wahala, za ka yi ta fama, abincin da za ka ci ma sai ka fita ka nemo, ka yi leburanci, ka yi, ka sha aiki, wato ka sha dai wahala kafin ka samu abin da za ka ci. To amma kuma za ku ke zaman lafiya kai da mai ɗakinka, babu faɗa ba hayaniya, za ta na maka biyayya, babu wani mishkila ta wannan ɓangaren. Duk wani abu da ake buƙata na zamantakewan aure za ka same shi hankali a kwance, za ku samu haifatayya, za ku samu 'ya'ya masu tarbiyya. Amma dai kuɗi kuma na jin daɗi na more rayuwa, to babu shi. Kuma a yanzu a rayuwar da muke ciki, abu biyu suna tafiya tare ne, da ilimi da kuɗi suna tafiya tare ne, amma an fi son da ilimin ya fi yawa. Yauwa, don shi ne fardu ainihi. In kana da ilimi baka da kuɗi, to wani lokaci ilimin yadda za a yi tasarrufinsa yana iya zama aiki. Amma a hakan dai akwai yadda za a yi tasarrufin shi. Ina nufin duk iliminka in baka da kuɗi, wata ran akwan a tashi littafi za ka saya don ka yi karatu ka samu ƙarin ilimi, sai ya gagare ka. Kaga ganar ranar kuɗi ko?
In ka tara kuɗi babu ilimi, yadda za ka sarrafa dukiyan kanta, jahilci da girman kai zai iya shiganka sakamakon rashin ilimi ɗin. To, duk mutumin da ya san yayi nahisin aure, na sha baku shawarwari a baya, ka nemi mai maka bincike ya bincika maka. Idan ya ga matsalan da take faruwa da kai, aka tabbatar da nahisin aure kai, to a magance maka shi. Ban ce in kai nahisin aure ka saki matarka ba, kar ka sake ta. In kana buƙata, in kana ganin babu wadda ka aminta da shi a social media, ka duk malamin da ka san shi, to ka taka ka je gidansa ya bincika maka. In ya bincika ma, ya tabbatar da matsalolin da suke damunka, to ya maka maganin da ya dace don ka samu waraka daga wannan matsalolin. An fahimta? In kuma ka yarda da wani a nan social media, to ka ɗauki amana da yarda ka bashi. Kamar yadda nake faɗa muku, in mutum yana ji ya yarda da ni, ka aminta da mu, za ka iya faɗa mana duk wata matsalar da take damunka, mu maka bincike a kai, kuma mu ga matsalanka, mu ga wace hanya ya kamata a bi don a magance ta. An fahimta? Sai dai daman ni na ce in za mu yi mutum bincike fa, to mutum sai ya yi hidima ta kuɗi kafin a yi shi, saboda mu binciken mu za mu haɗa hadda jinnu a cikin bincike. Shi yasa muka ce tunda akwai kashe kuɗi a ciki, kar mutum ya ga kaman kuɗin hannunsa muke so. A'a, ka nemi kawai wanda kuke gari ɗaya, ka je ka same shi. Abun da ake da fata da muradi shine a samu dacen abun da ake so. In ka je kowaye ne ka je ma bincike, fata kawai a yi nasara, a gano matsalanka kuma a samu abun da ya dace da kai. An fahimta? To, in kuma mutum yana da yarda da aminci a masa bincike, to za ka iya yi mana magana ta lamban wayan mu 090 31 61 42 01. Wannan ita ce lamban da nake WhatsApp da ita. Yawwa. Duk wata matsala da take damun mutum, in nahisin aure kai baka sani ba, ko kuma kana son ka auri yarinyar, ita ta riƙe, ta kama zuciyanka, yarinyar kana son ta, kuma auren nakun ba shi da kyau, to duk akwai matakan da ake ɗauka don a me, don a shawo kan waɗannan matsalolin. In kuma harkokinka suna lalacewa ne ba dalilin nahisin aure ba, wata matsala ce, a rufewan taurari ne, sihiri ne, iska ne, jarrabawa ce daga Allah, to kaga duka waɗannan sai an yi bincike ne a gani. Don da yawan mutane suna afkawa bala'i ne, su wani su suke sa kansu. Akwai abubuwan da in mutum yana yin sa, to wallahi tallahi babu shi, babu farin ciki, babu wannan. Zan ba ku wata kissa. Wata rana wani mutum ya zo gurin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, sai ke cewa, "Ya Rasulallah, da na kasance ni mawadaci ne, ina da dukiya, ina da kuɗi, amma an wayi gari abincin da zan ci ma ya fi ƙarfina." Ya ce duk inda na zo da mutane suna haba-haba da ni, suna ƙaunata, yanzu kowane ɗan adam to ƙyamata kawai yake. Ya ce idan na fita neman abinci ba na samun abin da zan zo in wadatar in bai wa iyalaina. Ya ce abubuwan da ya faɗa manzon Allah suna da yawa. Sai yake cewa, "Ya Rasulallah, sai da na yi tunani, na yi tsammanin ko an goge sunana ne a cikin waɗanda ake azurtawa." Wato tsabar jarrabawa ta yi jarrabawa. Sai manzon Allah yake ce masa, "Kai wannan bawan yau," sai yake cewa kuma baƙan ciki, wato in an ce baƙin ciki guda ɗaya ne, baƙan ciki is a plural, jam'in su kenan. Ya ce baƙan ciki sun yi yawa a zuciyansa, daga wannan damuwar sai wannan, daga wannan sai wannan, sakamakon lamuran suna rikirkicewa. Sai manzo Allah yake ce masa, "Shin kai baka aikata abun da yake dawwamar da baƙin ciki da talauci ga bawa?" Sai ke cewa, "Rasulullah, to me da me ne?" Sai manzon Allah ya ambato masa wasu abubuwa, suna da ɗan yawa, amma zan faɗa muku kaɗan daga ciki. Ya ce masa, na ɗaya, shin baka yanke farcinka da haƙori, wato ka gutsure da haƙori? Ya ce baya yi. Ya ce kana kwanciya a kife? Ya ce baya yi. Ya ce kana sa wandonka a tsaye? Ya ce baya yi. To an ambata masa abubuwa da yawa. A gaba in Allah da zan kawo muku su, sai a saurara aji. Sai yake ce masa, ka ji tsoron da manzo Allah ya tambaye shi kenan, ya farfaɗa masa su, ya ce baya yi. Sai manzo Allah ya ce, ka ji tsoron Allah. Sai mutumin ya ce wallahi baya yin su ko ɗaya daga ciki. Sai manzo Allah ya ce to ya karanta addu'a kaza, ya faɗa masa addu'a daga farkonta har ƙarshenta.
Sai ce to shikenan, da ya je ya dawwama yana karanta ta, ya ce amma an fi son, manzo Allah ce in son samu ne to yana karanta ta ne bayan fitowan alfijir na wayewan garin Juma'a. Shikenan, da ya je wannan addu'an kuma sai Allah ya maida masa dukiyarsa ta dawo, Allah ya maida masa duk wani kayan morewa da jin daɗi na rayuwa ɗin sai ya dawo. Sakamakon me? Sakamakon darasi a nan shine, wato mu guji, akwai abubuwan da in mutum yana yin su kana iya lalata dukiyarka, kana iya sa kanka a bala'i, kana iya kaza, kana iya kaza. To in mutum ya tabbatar da in misali in bincike ne aka yi, kaga za a ga damuwan da take damun mutum da abubuwan da yake wanda ba su dace ba, sai mutum ya daina shi. To insha Allah wannan dai shine bayani din. Kar ya dawo kuma kamar na tsawaita bayani din, zan dakata nan insha Allah. Ga wanda yake son a mishi bincike din ko wani roƙon Allah akan wani matsala nashi, to duka za mu, mutum yana iya yi mana magana sai mu masa insha Allah. Kuma addu'an nan da na bayar, na yi magana wanda manzo Allah bai wa mutumin nan, in Allah da zan kawo bayanin ta, amma sai na samu lokaci, don yanzu haka na fita bana gida ne insha Allah. Fatan alkhairi.